Idan so ake a samu kan Kano, a samu ƙuri'a Kano, ba matsin lamba za a yi mana da bincike ba, ba zuwa za a yi ana mana bita da ƙulla ba, ba zuwa za a yi a takura wani abi wani ta nan abi wani ta can da zargi da zato. Ga reality, ga tabbas muna haba Alhaji. Wannan bita da ƙullun, wannan tuntuɓan, wannan makircin dare da rana ba zai taɓa Injiniya Abba Kabiru su ba. Kano ce za mu canja ta, burin mu na aikin Kano za mu yi shi, ko makanawa sun yadda Abba babu sa'ansa, babu kamarsa. Sannan APC ba ma shugaban ƙasarsu ba, ina so su ba mu amsa a duk gwamnoninsu da suke aiki, wani gwamna ne ya kama kafar Abba? Da kaina na taka na je bayan gidan gwamna a arewacin Najeriya wanda na ga kwatami yana bi. Alhaji, ka zo ka ga yadda Kano ta zama kamar London ko Dubai, har wani zai zo yana maka wata magana.
Na rantse ma da Allah, yanzu a shiga zaɓe a haka, jam'iyyar APC a matakin shugaban ƙasa ƙuri'a 200,000 ba za a samu ba. Kar a bari Kwankwason ya shiga.
Amma shi ma ina taya shi murna, Ganduja. Ai ya zama na gari yanzu, zai taimaki talaka, zai shiga gaba a wuce.
Gara da aka Jam'iyyar kace.
bayansa. Ƙwarai ko, to ai ta gurɓata shi.
Sai ya sa masu hankalin APC kaga sun kasa nutsuwa, suna zabarin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso domin
Loko da sako Hafizu Kawu ya san Abuja, ba irin wannan yaron ba, dan fakijin wannan yaron.
Zai yi kyau ƙwarai da gaske makusanta shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da masu yi masa tunanin siyasa su zauna su fahimtar da shi cewa ita Najeriya nan ƙasa ɗaya ce mai al'umma daban-daban, mai ƙabilu barkatai. Da haka hanyar da kai amfani da ita domin samun nasara a arewa maso gabas ba dole ne kai amfani da ita a kudu maso gabas kai nasara ba. Idan za ka matsanta wa Ikowa ya ji uwar bari ya ce ya ma haƙura ya dawo jam'iyyar APC, wataƙila idan ka je ka samu Aminu Waziri Tambuwal kai masa irin wannan, ba zai dawo ba. Idan Yahaya Bello zai ga ana bin sa kaman burgu, a bi shi ta nan a bi shi ta can, daga ƙarshe ya tattara kan gwamna da 'yan majalisarsa su ce su mina wa ɗana, wataƙila ita Natasha ba za ka iya mata wannan takurawar ba ta amsa maka. Da haka ka gane ita wannan ƙasar ƙasa ce da ta haɗa abubuwa daban-daban da mutane kala-kala, musamman mu mutanen Kano. Mutanen Kano jinin Nefo, almajiran Sa'adu Zungur, ɗaliban Malam Aminu Kano, ƙannan Malam Abubakar Rimi, 'yan gidan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Da haka ba magana wani matsin lamba ko wata takura ko wani bita da kulli da za ta sa ka ce za ka kama doki ta ƙarfi da yaji ka kai shi bakin rafi. Zai iya zuwa ya ce ba zai sha ruwan ba.
Wai to duk me kawo waɗannan maganganu da ake ta gugar zana?
A'a, ai hankalin APC da masu yi mata tunani ya kasa kwanciya saboda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce zai faɗi matsayarsa akan shekarar 2027. Wannan matsayar da zai faɗa da jam'iyyar da zai nuna da tunaninsa da zai furta shine yake nuna alƙibla da kuma waye tauraron da zai ci wannan zaɓen. To wannan ya sa yan APC sun kasa gane da me za su kulla mana, sai sa fitanar safe daban, fitanar rana daban. Duk abubuwan nan da kaga suna faruwa a Kano shirya su aka da gangan aka kasa maganin matsalar masarauta. Idan aka so a rana ɗaya za a warware wanda rigingimin na daba da suke faruwa a Kano. Wannan abun da ake kulla wa gwamnatin Abba, yau a kulla masa wancan, bayan sati guda a kulla wancan, Abba ne kaɗai gwamna. Kuma ka kalli abin shirya shi ake yake zuwa ɗaya bayan ɗaya kamar tsinkewar carbi. Idan da gaske ne kana ƙaunar Kano, kana so ka yaƙi da cin hanci da rashawa, gwamnatin Kano ta tattara dukkanin hujjoji. Mun yi magana da dukkanin wasu masu bincike, kara an je kotu akan gwamnatin da ta gabata. Akwai kuɗin face mask na naira biliyan 1 da miliyan 767 da muke nema na gwamnatin baya wanda babu amo babu labarinsu. Akwai maganar filayen zawa ciki wanda kusan miliyan 700 ne, an sai da filayen ba a ga inda aka zuba wannan kuɗin ba. Akwai magana gidan auduga na Kano wanda kimarsa da darajarsa ta kai miliyan 770, an sai da shi akan naira miliyan 330, ba ga inda kuɗin suke ba. Kai maka gaba ɗaya mayuwa da hanji. Akwai kuɗi naira biliyan 51 da wani abu local government pound da ake tuhumar tsohon shugaban APC a kansu. Har yau gwamnatin tarayya bata shigo ta nuna cewa da gaske ne tana wannan yaƙin ba. Yan jaridu, masana masu yaƙi da cin hanci da rashawa sun bar gwamnatin Kano. Idan ta bo nan mutanen ta nan sai su zille ta nan. Idan so kake kana ƙaunar Kano, kana so ka yaƙi da cin hanci da rashawa, wannan wani abu ne wanda yake a zahiri, ga hujjoji, ga tuhume-tuhume akan Safari Textile, ga tuhume-tuhume akan Lamash Properties.
Ka zo ka yi wannan abin, mu je mu kwato haƙƙin Kanawa da muke bi, kafin ka zo ka fara magana wani zato da wani zargi.
Wai yanzu ko kuna da bakin magana, ku kuna cikin gwamnati fa ake ta ganin abubuwa suna ta tasowa.
To shi ne abin da na gaya maka, wani abu ne wanda aka zama aka shirya shi, kuma ake zaton cewa wannan matsin lambar shine zai iya samu ɗauki matsaya. Abin da muke cewa, shugaban mu, jagorar mu, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, mutum ne mai kaifin tunani, mai hangen nesa.
Wai sanata, kana so ka ce abin bai faru ba ne, ba su karɓa ba, ko ba a yi abin da aka yi ba?
Allah tsaya Tun da yake mana hange a siyasa, bai taɓa nuna mana wrong decision ba. A jira shi ya faɗi ga inda za a je a ci. Idan so ake a samu kan Kano, a samu ƙuri'a Kano, ba matsin lamba za a yi mana da bincike ba, ba zuwa za a yi ana mana bita da ƙulla ba, ba zuwa za a yi a takura wani abi wani ta nan, abi wani ta can, da zargi da zato. Ga reality, ga tabbas muna haba Alhaji.
Dama Baffa Bichi ya faɗa, ya ce badakalar da take a cikin wannan gwamnatin taku tafi wadda aka yi a baya.
To shi da abin da nake so in ga maka, duk wani abu wanda aka shirya shi a zahiri aka ce gashi ana bin sa daki daki, labarin gizo da ya bai wuce koki. Magana ce ta cewa ya za a samu ƙuri'a Kano. Zuwa fa suka yi suka haɗa noise suka baki ɗaya, suka zo zaɓen Bagwai da Shanono da Kunci da Tsanyawa. Muka je muka yi kamfen ɗin, muka ce su shigo, wanda zai tsaya a akwatin rasa shi muka yi. Sai da muka zo muka ci zaɓen, sannan suka je suka kulla kansu, suka yi dabarar da suka yi, suka tabbatar da nasararsu. Duk duniya, ina gaya maka, a tarihin duniya babu lusarin ɗan adawa irin ɗan APC da yake Kano. Gwamnati ce suke so su yaƙi da ita, su rasa hanyar da za su bi. Sun zamto tamkar gaiwa, sun zamto tamkar kifi, ba sa iya rayuwa sai da cin naman junansu. Wannan gwamnatin ta APC ba ta Ahmad Bola Tinubu, da ranmu da wayanmu, ga titi can tana yin sa da Kalaba zuwa Lagos, tiriliyan 15 da wani abu. Yau tsohon shugaban ƙasa Obasanjo ya fito yana sukan wannan abin. Titi ne fa na Lagos Ibadan Expressway, biliyan 196 gwamnati tana kashe su. Shagamu, Lagos zuwa Shagamu, sama da naira biliyan 11. Amma duk gabaki ɗayan APC da duk 'yan rajin kishin arewa da duk sanatoci, babu wanda zai iya gaya wa shugaban ƙasa cewa muna so ne a yi mana gwamnatin Najeriya mai mazauni a Abuja, ba gwamnatin Lagos mai mazauni a Abuja ba. A yi adalci, a daidaita rabon arzikin ƙasa, a daidaita rabon aikin da aka yi wa kudu maso gabas, a yi wa arewa maso gabas, a yi wa kudu maso yamma, a yi wa arewa maso yamma. Wannan shine adalcin. Sun kasa gaya masa abin da ya dace.
Amma wannan ai aikin wakilan da kuka tura ne, ya kamata a ce su suke gaya mai, ba waɗanda suke daga waje ba. Me amfanin wakilan ku?
To shi da abin da na gaya maka, mai buni a gindin da zai maka zai ce zai nemi gudunmuwar gobara. Abin da za ka gane ka ƙara fahimta shine, wai duk ƙasan nan akwai wanda yake aiki irin Abba Kabiru Yusuf? Challenge na sa maka nan ba aka samu ɗan adawa ya zauna akan wannan teburin naku ya ce wai a nuna masa aikin Abba na naira biliyan 2. Ka san wato shi wannan mutumin gabaki ɗaya bai ma san annabi ya fi kuma har yanzu. Titi ne fa gashi na ɗawa gundi ana yin sa akan naira biliyan 15.
To ai magana ake har yanzu aikin, har yanzu shekara 2 da Abba ya babu capital project a ƙasa wanda za a ce gashi an yi shi an kammala shekara
Yau wake sha magana nake maka, aikin tiriliyan 15 ga can an ji ana yin sa a wani gari wanda ba su ma zaɓi Tinubun ba. Ƙuri'un da Kano ta bashi ya fi wannan, amma ya sa hular Tinubu yana kare Tinubu. Mutumin da ya je ya ɗauki duk aikin ƙasar nan ya je ya tattare a jihar, amma yanzu ka zo ƙwaryar birnin Kano kaɗai Abba Kabiru Yusuf yana musu titina guda biyar akan naira biliyan 17. Ka je ka ga aikin Kubaraci akan biliyan 11. Ka je ka kalli dam ɗin Wase wanda za a kashe masa wajen naira biliyan 16. Irin wannan ayyukan nagartar, duk irin abin da za ku gane ce ku ce ɗinku, ita kunama yadda ta kai dabarar ta da wayanta gurin harbin dutse, a jikinta za ta ji. Ita tukunya duk sanda ta zo tana bore a banza da wofi zai wuce, domin kanta za ta ɓata. Wannan bita da kullun, wannan tuntuɓan, wannan makircin dare da rana ba zai taɓa Injiniya Abba Kabiru su ba. Kano ce za mu canja ta, burin mu na aikin Kano za mu yi shi, ko makanawa sun yadda Abba babu sa'ansa, babu kamarsa. Sannan APC ba ma shugaban ƙasarsu ba, ina so su ba mu amsa a duk gwamnoninsu da suke aiki, wani gwamna ne ya kama kafar Abba? Da kaina na taka na je bayan gidan gwamna a arewacin Najeriya wanda na ga kwatami yana bi. Alhaji, ka zo ka ga yadda Kano ta zama kamar London ko Dubai, har wani zai zo yana maka wata magana.